Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddarar Su, mallakar Zara Royal Star. Aiko suna isa, matar na sauka, Fulani ita ma ta sauka. Kamun matar ta yi nisa, Fulani ta dakatar da ita. Matar ta ce, "Baiwar Allah, lafiya ko zaki tsaida ni?" "Baiwar Allah, lafiya ce ta kawo hakan." "To ina jinki, dan Allah tambaya nake." "To ina jinki, Allah ya sa na sani." "Dan Allah, a nan unguwar ana samun gidan haya?" "Oh, gidan haya? Aiko ta zo gidan sauƙi, domin nema gidan hayar nake zaune, kuma akwai sauran ɗaki ɗaya da ya rage a ciki. Kawai ki biyo ni sai mu je ki biya kuɗin ɗakin. Idan na shekara kike so to, idan na wata ke har na kwana ɗaya akwai." Binta kawai Fulani ta yi, matar sai zuba mata surutu take ratata. Ko da suka je shiga gidan, Fulani ta ga har da matan aure har da masu zaman kansu suke. Wasu na sana'a a ƙofar gidan, sai bin su ake da kallo, bare Fulani ganin ta 'yar ƙarama kuma da yara har biyu. Ita kanta mai gidan ta yi mamakin ganin Fulani 'yar yarinya da ita, wacce ta tabbata bata wuce shekara 20, amma ta fito yawon duniya. Alama cikin shege ta yi ta haihu shine ta gudu. Matar take tunanin haka a zuciyarta. Bayan wata Fulani ta tare sun shigo gidan, tana ma mai gidan bayani mai suna Lantana. Lantana da ke kallon Fulani sama da ƙasa ta ce, "Ke ko yarinya, meye to da ke daga gida da yara haka riɗi-riɗi?" Fulani ta tsuke fuska tana ba ta amsa da cewa, "Kin ga baiwar Allah, ɗaki kawai na zo na kama, idan zaki bani to, idan ba zaki iya ban ba na fita. Akwai gidan haya da yawa a cikin garin nan, ina ruwanki da rayuwata?" Shiru Lantana ta yi tana jaddada lallai wannan yarinya idan ta a buɗe yake ita ma. Aisha wacce ta riƙo ta gidan tana kallon Lantana ta ce, "Ke kam Lantana, ina ruwanki da sanin meye ya fito da ita? Ke dai ba sana'a kike ba, ta biya ki kuɗin ki, ki ba ta ɗaki shine kawai." Lantana ta ɗan harari Aisha ta ce, "To kuɗin ɗaki na shekara zaki ba da 10,000 ne, sai kuɗin rabin shekara zaki ba da 5,000 ne, idan na wata ne 3,000 ne, na kwana ɗaya 1,000 ne. Fulani dama kamar ta sani ta ware kuɗin shekara biyu, 20,000 ta bata, ta ce, "Gashi kuɗin shekara biyu ne." Washe baki Lantana ta tana cewa, "A'a, wannan yarinyar irin ki muke nema. Ai biyan kuɗi ba wani ragi da wasu ne, sai ki ji ana cewa dan Allah a ɗan sauƙaƙa mana." Ita dai Fulani bata sake magana ba, tana bata kiɗin ɗakin ta yi inda ɗakin yake riƙe da yaranta a hannunta. Tana buɗe ɗakin ta shiga, babu komai cikinsa amma share yake. Ta ji daɗi har da banɗaki a cikin ɗakin, domin ta ga kowa ɗakinsa yake wanka. Hakan ya mata daɗi sosai domin ta ga har da maza a ciki masu matan aure. Sai da ta kwantar da su Hassan da Husaini, domin hakan ta raɗa musu kawai, ba wani sunan da ta sa musu, na asalinsu ta bar musu da shi. Bayan ta gama ta ji sallamar Aisha, shigowa ce ta zauna tana ɗaukar Hassan ta ce, "Maman yan biyu, ya kamata ki je kasuwa ki siyo ma yaran naki kayan sawa da kayan amfanin yau da kullum. Dan na ga ɗakin akwai sanyi, kin ga tayas ne a ƙasan, kada sanyi ya kama su." Ai ganin tana son yaran nata da bata haɗa su da komai ba, domin yanzu su ne komai nata, su ne farin cikinta. Ganin ta ba su kulawa ya sa Fulani sakin murmushi ta ce, "Ai ban san inda kasuwar take ba, ko za ki raka ni ne?" Da sauri Aisha ta ce, "Me zai hana, mai gidana dama baya gari." Bata bata lokaci ba suka fita. Mutanen gidan sai zagin Aisha suke suna gulmarta, wai dama haka take, kowa idan zai zo sai ta rinka shishshige masa. Ita dai Aisha bata ce musu komai ba, tunda ta san ita dai tunda take zaune da mutanen gidan da zuciya ɗaya take zama da kowa, shi yasa suke ganin kamar gulma ke kai ta, kuma sam ba haka ba ne. Sun yi sayayya mai yawan gaske, dan har wata sai da aka sauke su ƙofar gida, babu abin da bata siyo ba na kayan amfani. Kayan su Hassan kuwa duk sun fi yawa, da robar wankan su da komai, har da magunguna ta sayo gudun ɓacin rana. Maryam kam tun da suka shigo garin Jos aka ajiye su cikin tasha, ta rasa ina za ta fara nufa, babu wanda ta sani bare ta ce za ta nufi wajensa. Wata bishiya a bakin tashar ta samu waje ta zauna daidai wajen mai wata abinci. Dare har ya fara yi, ga sanyi da ke busowa ko ta ina, jikin Maryam ne ya fara rawa, hawaye suka fara sintiri akan fuskar Maryam. Ji take ina ma bata gudu daga garinsu ba, wata nadama ce ta rufe ta, to amma da ta tuno abin da ake shirin mata sai ta ji tana ƙara ba kanta ƙwarin gwiwa. Ji ta yi an dafa ta, ta ɗan tsorata kaɗan tana duban mai abincin da ke kusa da ita ce. Kai tana haɗa kayayyakin abincinta ta gama, dare ya tsala ashe. Ta daɗe tana.
Tana tunanin bata sani ba. Matai da kallo ɗaya za ka yi mata kasan 'yar duniya ce ta ce, ke baiwar Allah, me kike ciki tasha har yanzu baki nemi inda dare yayi miki ba? Ya kamata ki tashi ki fita daga cikin tashar nan domin akwai ɓata gari da ke kwana cikin ta. Kina mace ki zauna har wannan lokacin? Maryam kawai ta samu kanta da fashewa da kuka tana cewa, ni ma ban san inda zani ba, ban san kowa ba a garin nan. Wani shegen murmushi Hauwa ta saki, a zuci take cewa, shikenan na samu irin yarinyar da Hajiya Munira take so, aiko ba zan bari ta subuce min ba. Fuskar tausayi ta yi kamin ta kamo hannun Maryam ta ce, ayya 'yan mata, kar ki damu, idan zaki iya ki biyo ni zan baki wajen zama, amma da sharaɗi ɗaya. Gaban Maryam ne ya ɗan faɗi, sharaɗi kuma? Can kuma sai ta yi saurin cewa, Hajiya, wani sharaɗi ne? Sharaɗin shine idan kika biyo ni akwai wani wajen aiki da zan kai ki, ana samun kuɗi sosai, bana son gaddama kwata-kwata a rayuwata. Idan kin amince zaki iya aikin tun. Amma Hajiya, wani irin aiki ne? Ke kin ga bana son yawan magana, idan zaki biyo ni to, idan kuma kin zaɓi ki yi ta zama a cikin tashar nan to, amma fa ki sani rayuwarki tana cikin matsala. Da sauri Maryam ta tashi tsaye tana cewa, na amince. Ta amince bata san ko meye ba, ta amince ne kawai domin neman mafita. Ta amince ne domin bata san irin bakar harƙalla da su Hauwa ke yi da 'yan mata irin ta ba. Funtuwa Local Government, Katsina State, Nigeria. Tun da suka tashi da safe ake ta hada-hada a gidan Mufida da Ɗanlami. Suna zaune waje ɗaya suna kallon ikon Allah. Ɗanlami ya fito Mufida da hannunsa cikin raɗa ya ce, ke ƙawata, kina ganin ba matsala kuwa idan suka gano ke ce kika taimaka wa Maryam ta gudu? To ya za a yi su gane ke kuma Lami? Ko ke ce za ki sanar da su? Haba haba ƙawalli, ke kuwa ya za a yi na sanar da su, ni da nima da nake son taimakon Maryam? Ai sai dai su yi ta neman ta su rasa. Muna nan gefe muna zuba na mujiya. Tafawa suka yi, Mufida na cewa, shi yasa nake yi da ke Lami, akwai hankali. Saurin shiru suka yi haɗi da mai da hankalin su kan Inna Saudi da ke rafka salati. Tana cewa, Jafaru, kai Jafaru, Maryam fa ba ta gidan nan tun safe, na lura da hakan, kuma iya sani na babu inda Maryam take zuwa. Wata ishar Jafaru ya dankara yana cewa, kutumar ubancan, kadde wannan yarinyar guduwa ta yi, aiko in dai haka ne na shiga uku na wajen Barau, domin na rantse ba zai taɓa bari na haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya amma an yi tsinanniya shegiya da wasu idanta, ashe kallon mu kawai take. Ta ce, na ga yadda za a yi ku aurar da ni ɗin. Ya idasa maganar hannunsa a saman kansa, kamun ma su rufe baki an kwaɗa sallama a ƙofar gidan. Wata irin zabura Jafar yayi yana cewa, shikenan gashi nan, wallahi ni ban ma san yadda zan ci mai ba. Inda Saude da ke riƙe da baki ta ce, kai amma wannan yarinya an yi yar iska tambaɗaɗɗiya, wallahi mu take son tona ma asiri, ai ta ma gama tonawa wallahi, shikenan na kaɗe wajen Barau. Kamin ya rufe baki sai ga Barau ya faɗo gidan afjajan. Zare ido yayi yana cewa, wani irin labari nake ji cikin gari wai Maryam ta gudu? Mun shiga uku, uban waye ya je ya yaɗa abin nan? Bismillahi, me hakan? Mufida da ke zaune ita da Ɗanlami suka saki dariya lokaci ɗaya. Ƙasa ƙasa Ɗanlami ya ce, ai nake gaya mi yadda kika ce na je na yaɗa maganar har ta kai Barau ya sani, kar ma a ɗaura auren ba su sani ba, a yi ba a yi ba. Kuma dama ɗansa babban na je na sanarwa da ke dama ba son auren suke ba, su ma tuni ya je ya sanar da mahaifinsa. Tafawa suka yi a hankali. Mufida ta ce, shegiya Lami, shi yasa nake son haɗa harka da ke, ba kya wasa. Kawai yanzu mu zuba ido mu sha kallo. Barau ya sake cewa, kai Jafaru, inda aka gaya min ba za a min ƙarya ba, don haka ɗan sanda na waje suna jiran ka, domin na rantse da Allah sai ka yi gidan yari. Na shiga uku na lalace. Barau, za fa a ga yarinyar nan, mu je kawai a ɗaura auren nan, idan ya so za ta dawo sai ka tafi da matarka. Ni yanzu ina zan samu 500,000 na baka? Ai sai dai a kai ni gidan kasu. Inna Saude da ta riƙe baki cike da tsananin mamaki ta ce, Jafaru, 500,000 fa na ji kana cewa, kai kuwa gidan uban wa ka kai wa'annan uban kuɗin? Ko ƙamshin su bam ji ba, bare mu ga alamun su. Ai kuwa wallahi Barau a tafi da shi can sai ya baka kuɗin ka. Ina da tabbacin matan banza ka je ka kashe ma, yanzu zaka girbi abin da ka shuka. Ai ta wani wajen ma Maryam ta min daidai, ai ban yi zaton kuɗin sun kai yawan haka ba, lalle kam Jafaru. Ta idasa maganar cike da mamakin Jafaru. Jafaru da ke duban Inna Saude ya ce, ai dama ke ba matar arziki ba ce, ba matar rufin asiri ba ce ke wallahi. Kai ni da Allah yi min shiru, tunda ni ba matar rufin asiri ba ce, sai ka je can ma can bariki wadda kake zuwa wajen su su rufa ma asiri.
Yanzu. Barau ya daka mai tsawa yana cewa, kai Jafaru, ni zaka maida ɗan iska? A ɗaura auren fakaci. An gaya maka ni sakarai na irin ka? Ka dubi cikin ido na, na san me nake. Kai bari ka ji, idan iskanci ne na dame ka, na shanye wallahi. Barau ya juya yana kwala ma 'yan sandan da ya zo da su kira. Aiko shigowa suka yi har su biyu, ya nuna musu Jafaru da ke hawaye yana magiyar Barau ya yi masa rai kar ya tozarta shi haka. 'Yan sandan suka tasa ƙeyarsa yana turjewa yana cewa, don girman Allah ofisa, ku yi haƙuri ku yi min rai, ya faɗa yana haɗe hannayensa waje ɗaya alamar roƙo. Tsawa suka buga masa suna cewa, kai za ka wuce mu je ko sai na sa in kakkarya min kai da duka yanzun nan? Wallahi ranka ya daɗe, ba sai an je ga haka ba, mu je kawai. Amma wannan yarinya Maryam, Allah ya kwashe miki albarka, duk sanda muka yi ido huɗu da ke Allah ne kaɗai zai iya raba mu, dan sai na mata tsinannen dukan da za ta kasa tashi, duk sai na fanshe wannan bala'in da ta sa ni ciki. Haka suka tasa ƙeyarsa suka yi gaba da shi. Barau ya rufa musu baya. Inna Saude ta ce, ka dai jawo mu kanka bala'in can ta ƙare maka. Juyowa ta yi tana kallon Mufida da ɗan Lami, ganin ko a jikinsu ya sa ta ce, anya Mufida ba da haɗin bakinki wannan yarinyar ta gudu ba kuwa? Tashi Mufida ce da sauri tana murtuke fuska ta ce, kin ga Inna Saude, ni babu ruwana a ciki, kin san bana shiga irin wannan abun, bare kuma ni Lami baiwar Allah. Cewar ɗan Lami shi ma da ya tashi tsaye yana ɗaure zanin da ke ƙirjinsa. Wani dogon tsaki Inna Saude ta ja tana cewa, kai kuma waye sa da kai da Allah? Wato dai Inna Saude ba za ki daina haɗa ni da gardi ba ko? To waye kai idan ba gardin ƙato ba? Wata dariya ya saki yana tafa hannu ya ce, Inna Saude, na ce miki idan ba za ki iya kira na da Lami ba, ga abu simple ki ci kawai, ‘'yan mata ko ki yarinyar nan, to me abun wahala a ciki? Za ta sake magana Mufida ta dakatar da ita domin ta san ko kwana dubu ɗan Lami yake nanata mata ta daina kiransa da jinsin maza, to fa ba dainawar za ta yi ba. Ta ce, kin ga Inna Saude, ya isa hakan nan. Kallonta Inna Saude ce tana cewa, kamar ya isa hakan nan? Ki rabu da mu mana, ai dama mun saba. Sannan Mufida, ni fa na ga kamar baki damu da tafiyar nan akai da ubanki ba. Haba Inna Saude, me har da zagi na kuma? To me kike so na ce? Ba uban naki ba ne? Na ji ubana ne, amma ni ce na ce ya je ya ci bashin da ya jawo masa hakan? Don haka wallahi ko a jikina ya je can ya ɗanɗana kuɗarsa, Allah kaɗai ya san irin saɓon Allahn da ya je yayi da kuɗin. Riƙe haɓa Inna Saude ta ƙara yi tana cewa, ke Mufida, uban ne kike gaya ma haka? Komin lalacewarsa dai ubanki ne, ba a canza ma tuwo suna kuma ba. Na san da haka Inna Saude, Mufida ta faɗa tana niyyar ficewa daga cikin gidan. Da sauri Inna Saude ta ce, amma Mufida ya kamata ki nemo kuɗi ki je a fiddo da shi. Ba shiri Mufida ta dakata tana juyowa gaba ɗaya ta ce, ni ce zan nemo kuɗin da ya ci masu yawa haka saboda ni ce banki ko? To wallahi sai dai yayi ta zama a can gidan kaso, amma ko 'yar biyar ɗita ba za ta yi ciwon kai ba. Tana faɗar haka ta yi gaba abinta. Ɗan Lami ya saki shewa yana cewa, ai dama an ci haka duniya take. Na tabbata da Maryam tana nan kuma tana da shi, da tuni an wuce da wannan babin, domin ya san ba za ta taɓa bari a kai Jafar gidan kaso ba. Kai dan yi wa mutane shiru, uban waye sa a kai sa gidan kasan idan ba ita ba? Duk ba ita ta ja ba, da bata gudu ba za a kama sa ne? A hayye nanaye tarab, to da bata gudun ba ita kuma ku ruguje mata rayuwa ta hanyar aura mata Barau ko? Ai wallahi ni ta yi min daidai na guduwa da ta yi. Yana faɗar haka shi ma yayi waje yana karairaya haɗi da cafke hannu. Sirri Lagos, Nigeria. Riƙe hannunta Roki ta yi cike da tausayi ta ce, abin da ya sa kika ga na zo da kaina shine ta waya ba za ta faɗi ba maganar da za mu yi. Ina jin ki Roki, mafita kawai nake nema yanzu. Mafitar ta zo ai, amma fa sai kin kauda duk wani tausayi ko imani a cikin ranki. Shine kaɗai zai sa ki iya aiwatar da abin da boka ya gaya min. Ina jin ki Roki, zuwa yanzu ko me zan iya yi? Baki san yadda nake ji ba ne, kowa fa ya tsane ni a cikin gidan nan. Sauke numfashi Ruki ta yi kamin ta gyara zamanta ta fiddo wani magani a leda tana jujjuya sa a hannunta kamin ta ce, kin ga wannan maganin shine zaki tabbatar da Lala ta sha shi ko ta yi amfani da shi ta hanyar sha kawai. Boka ya ce ba zai iya aiki akan Arman ba saboda akwai masu aiki a kansa sosai. Da alama yana da tarin maƙiya da yawa wanda su ma suke son Cimma burinsa a kansa. Ya ce sai dai a yi abun akan ƙanwarki Lala, in dai kina son dakatar da auren nan. Da sauri Lala ta amshi maganin tana ɗaga shi tana wani shegen murmushi kamin ta ce, aiko Roki ga ta can kamar ta sha shi wallahi. To amma baki gaya min idan ta sha me zai faru da ita ba. Yawwa an zo wajen, dama na ce sai fa kin cire tausayi ko imani a cikin ranki. Abin da zaki ki bari sai bayan an ɗaura auren sannan ki zuba mata shi. Abin da zai faru kuwa kawai za ta ji kwata-kwata ba ta son zama a cikin gidan nan. Kai gaba ɗaya ma garin Lagos za ta ji ya yi mata zafi da kunci muddin bata fita daga cikinsa ba. Komai na iya faruwa a gare ta. Za ku neme ta ku rasa sama ko ƙasa. Wata shewa Lala ta saki. Kwata-kwata zuciyarta ta ƙeƙashe, ba ta hangen gaba abin da zai je ya dawo. Kawai ta samu kanta cewa tabbas Roki kin taimake ni. Taka kaɗai zan sa a hana auren Arman da Lala. Taka kaɗai zan sa a maido auren Arman a kaina idan aka neme ta aka rasa. Ni na san meye zan yi. Kin san wani abu Roki? Roki ta gyara zama tana murmushi ta ce a'a sai kin faɗa. A sanni ta ɓata zan rubuta wasiƙa mai harshen damu na ajiye ta a matsayin ita ce ta ajiye ta. Zan rubuta abubuwa da yawa, zan sa cewa ita ce ta gudu a bisa muradin kanta. Kuma zan rubuta ta ce a maida auren a kaina. Dariya suka saki suna tafawa. Arman Harness Family House, Lagos, Nigeria. Zaune Hajiya Shuwa take gaban su Daɗi bayan ta gama kwaro musu jawabin ƙarya da gaskiya bayan ta ji ta yi mugun abu akan Arman. Daɗi ya nisa ya ce shi ya san yana son Salma, me yasa ba zai zo ya gaya min ba a yi komai a tare? Amma yanzu ma wuri ai bai ƙure ba. Za a iya haɗa bikin tunda mutum ɗaya ne zai yi auren. Zan tuntuɓi shi Arman a ga yadda za a yi. Ita wancan yarinyar sati 2 ne aka sa, to nan ma za a haɗe rana ɗaya sai a ɗaura auren lokaci guda tunda Allah ya hore masa inda zai ajiye su da ciyar da su. Murmushi kawai ke fita a fuskar Hajiya Shuwa kamar gonar auduga. Hajiya Zulaihat da ke laɓe a falon tana jin komai da ke faruwa. Cije ɗan yatsanta ta yi a baki tana wata irin jijjiga na tsabar ɓacin rai. Magana take ita ɗaya tana cewa tabbas Hajiya Shuwa kin cika makira algunguma, amma kuma zan nuna miki cewa ba ke kaɗai kika iya haɗa munafurci ba. Zan nuna miki cewa idan kin shirya to ni ma a shirye nake. Tana gama faɗar haka ta yi ɗakinta da sauri har tana tuntuɓe. Tana zuwa wayarta ta ɗauka ta danna ma Luba kira har sau biyu bata ɗauka ba. Wani dogon tsaki ta ja tana canza akalar kiran ga su Baushi. Bugu ɗaya Baushi ya ɗauka yana cewa Allah ya ja zamanin Hajiya Zulaihat. Amarya a wajen Alhaji daga ke ba ƙari, tabbas da an ji kiran ku an san samu ne. Waye kike so a kashe ko a kawar miki da shi? Faɗa kawai zaki a aiwatar. Ya idasa maganar cikin muryar gogaggun 'yan iska. Murmushi Hajiya Zulaihat ta saki kamin ta ce, Baushi lalle kuwa aiki ne ya samu, amma fa akwai haɗari a cikinsa. Hajiya kenan, ke kanki kin san babu aikin da zai gagare mu, kawai ki faɗa kanki tsaye Hajiya. Haka nake son ji dama daga gare ka. Aikin shine ina so daren yau kar Arman ya kwana duniya. Da ban yi niyyar kashe sa ɗin yanzu ba, to amma gara ya mutu yanzu da na bari komai ya kwaɓe min. Hajiya wani Arman ɗin wai kike nufi? Ba dai na gidanku ba? Kware kuwa shi, ko ba za ku iya ba ne? Yanzu fa ji ka gama cewa ba aikin da zai gagare ku, ko dama cika baki ne kawai. No Hajiya ba haka ba ne, abin ne ya bani mamaki. Amma duk duniya ko shugaban ƙasa kika ce a kawar Hajiya, na rantse da rabbis samawati sai mun kawar da shi. Kin san suwaye a daba ta, don haka ki kwantar da hankalinki, za ki ji sakamako mai kyau. Gobe za ku tashi da mutuwar Arman, kawai ki zauna jiran tsammani. Yana gama maganar ya datse kiran, ta san sai sun gama aiki suke neman kuɗin aikinsu. Aiki wayar ta yi tana zama kan kujera tana karkaɗa ƙafa ta ce, na ga yadda za a yi Salma ta aure sa, sai dai ku aura mata gawarsa amma ba dai Arman ba. A can falo kuwa su Daɗi na fita, Hajiya Shuwa ta miƙe tana murmushi za ta koma ɗakinta ta ji saukar maganar Momi a kanta. Lalle Hajiya Shuwa a yanzu na san akwai manufarki na son aura wa Salma ɗana. To bari ki ji, muddin ina numfashi wallahi ɗana ba zai taɓa auren wannan yarinyar marar tarbiyya ba. Dawowa baya Hajiya Shuwa ta yi tana kallon Mamma ido cikin ido ta saki wani makirin murmushi kamin ta ce, aiko za a yi bayan babu ke a duniya. Muddin kika ce za ki kawo min matsala to tabbas kawar da ke ba abu ba ne mai wahala a wajena. Zaro ido.
Mamma ta yi tana nuna Hajiya Shuwa ta ce, "Hajiya Shuwa, ni kike cewa zaki kawar? To shikenan, ni da ke shege ka fasa. Amma tabbas ba zan taɓa bari ɗana ya auri jinin ku ba." Wata dariya Hajiya Shuwa ta saki har da tafa hannu, can kuma sai ta murcike tana nuna Mamma da hannu ta ce, "Ba ke kaɗai ba ma na kawar, wadda suke son shigar min hanci tuni babu su, domin hatta ƙanwarki Ikilima ni tinan na kawar da ita, kuma har abada ba za ta dawo ba. Ɗan naki ma kina ji kina gani zai dawo a tafin hannuna, kuma ba uban da kika isa ki." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Su.
Ya